Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatar an wayi gari lafiya. Hanifa Kabir Isa ce tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba da sauran abokan aiki muke farin cikin saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Yau Juma'a 11 ga watan Fabrairun shekarar 2022. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanun labaran duniya.
To Hanifa, Amurka ta yi Allah wadai da wani yunkurin da 'yan tawayen Huti masu samun goyon bayan Iran suka yi. Ƙasar China mai cewa kar ƙasashe su yi amfani da gasar Olympic na lokacin hunturu wajen yada manufofin siyasa ta shiga yada nata manufofin na siyasa. Sannan ƙasar Rasha ta fara wani gagarumin atisayen soji na tsawon kwanaki 10 a ƙasar Belarus jiya Alhamis.
Kanin labaran duniyar kenan. A fannin rahotanni kuma za a ji cewa an ceto wasu matasa su fiye da 60 da aka yi yunkurin fita da su zuwa ƙasar Libya.
Ni ban san abun tafiyan haka yake ba. Kwana nawa ne mutum bai yi wanka mai kyau ba, kuma ga yunwa, ga sanyi a hanya.
Za a kuma ji rahoto kan matsalar cunkoso a gidajen gidan gyaran hali a Najeriya.
Rashin yin shari'a ta cikin sauri, babban abin da ke kawo ta shine masu gabatar da ƙara.
Kamar kowace ranar Juma'a, muna tafe da shirin Manuniya, amma duka bayan kun sha labaran duniya.
Assalamu alaikum masu saurare, da fatan an tashi lafiya. Ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasih Garba. Mai bayar da shawara ga ƙasar Amurka kan harkokin tsaro Jake Sullivan ya yi Allah wadai da wani yunkuri da 'yan tawayen Huti masu samun goyon bayan ƙasar Iran suka yi na kai hari da jirgin yaƙi mara matuƙi kan filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Abha da ke Saudiya, sannan ya ce ƙasashen ƙawance za su sa ƙafar wando guda da 'yan tawayen. Mutane 12 sun samu raunuka a filin jirgin saman daga baraguzai bayan da na'urorin tsaron sararin sama suka cafko jirgin jiya Alhamis, a cewar rundunar gamayya da ƙasar Saudiya ke jagoranta a yaƙin da ta shiga yi da 'yan tawayen tun daga farkon shekara ta 2015, bayan da 'yan tawayen suka hambare gwamnatin da duniya ta amince da ita. 'Yan sa'o'i daga bisani 'yan tawayen sun ɗau alhakin kai harin. Duk da nanatawa da ƙasar China mai masaukin baƙi ta yi ta yi cewa kar ƙasashe su shigar da harkokin siyasa a wasan Olympic na lokacin hunturu na shekara ta 2022, China na amfani da wannan wasan wajen yada manufofinta na siyasa, a cewar masu lura da al'amura. Alal misali, sun yi nuni da zaɓar wani soja da ya samu raunuka a wata musayar wuta da sojojin India a matsayin mai riƙe da fitilar gasar, da kuma bayyanar wani ɗan ƙaramar ƙabilar nan ta Wiga mai fama a lokacin bikin kunna fitilar gabanin buɗe gasar. Ƙwararrun sun yi nuni da yadda siyasar yankunan duniya ta sauya tun bayan da China ta ɗau nauyin gasar Olympic a karon farko a lokacin bazarar shekara ta 2008. Ƙasar Rasha ta fara wani gagarumin atisayen soji na tsawon kwanaki 10 a ƙasar Belarus jiya Alhamis, sannan ta girke wasu jiragen ruwa na yaƙi guda shida a tashar jirgin ruwan tekun Bahar Aswad, wanda ya janyo kakkausar suka daga jami'an ƙasar Ukraine, waɗanda suka fassara wannan mataki da Rasha ta ɗauka a matsayin yadda zaman ɗarɗar ke ƙaruwa a yankin. Atisayen da Rasha ke yi a Belarus ya ƙunshi dubban sojoji da manyan kayan yaƙi irin su makami mai linzami samfurin S-400 da makamin tsaron sararin sama samfurin Pantsir da jiragen yaƙi samfurin jet Su-35, kuma ana wasu daga cikin atisayen ne a wurin da bai wuce kilomita 210 daga Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine ba. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce jiragen ruwan sun isa tashar jirgin ruwan Sebastopol da ke Crimea, wanda Rasha ta ƙwace daga Ukraine a shekara ta 2014, sai da suka yi tafiyar kilomita 13,000 daga tekun yankin Baltic don fara wannan abin da jami'an Rasha suka kira atisayen sojojin ruwa. An tsara waɗannan jiragen ruwan masu ɗaukar jiragen sama ne ta yadda za kuma su iya ɗaukar sojoji, motoci da sauran kayan yaƙi da za a sauke su a gaɓa.
To an jima kaɗan za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar. Amma kafin nan bari mu shiga taskar rahotannin namu, inda za a ji yadda hukumar yaƙi da safara da fataucin bil'adama ta Najeriya, wato NAPTIP, ta ceto wasu matasa daga hannun masu safarar mutane yayin da ake ƙoƙarin tsallakawa da su ƙasar Libya. Matasan dai sun bayyana nadama tare da yin gargaɗi ga 'yan uwansu matasa game da haɗarin da ke cikin tafiyar. Daga Kano ga Muhammad Ibrahim Kwari da ƙarashin rahoton.
Tun da fari dai hukumomin tsaro na Jamhuriyar Nijar ne suka yi nasarar ceto matasan su 61 a yankin Mai Aduwa na kan iyakar Najeriya da Jamhuriyar ta Nijar, yayin da masu kitsa fataucin matasan ke ƙoƙarin tsallakawa da su akan hanyar su ta zuwa Libya. Matasan waɗanda suka haɗa maza da mata yanzu haka suna nadama tare da yin dana sani game da halin da suka tsinci kai.
Wani church member mu ne tun shekaran da ya wuce ya ce min wai akwai aiki a Libya. Na ce mishi ba wancan lokacin ba ne, ina son je. Sai shi din ya tafi. Sai zai samu Facebook number sunana. Mun fara chatting da shi. Sai ya ce min wai yanzu akwai aiki a Libya. Shine na zo ni nan Kano. Ya hada ni da wani wanda za su tare ni a gurin. Ni ban san abun tafiyan haka yake ba. Kwana nawa ne mutum bai yi wanka mai kyau ba, kuma ga yunwa, ga sanyi a hanya.
Wani abokina ne muke tafiya da shi tare, samu ya sallaka je ƙasar Libya. Shi ya kira ne, shi ce min to in na samu damar zuwa Libya zan je. Na ce mai eh, zan je. Ga wani lamban da je turo min, na kira lamban, za a zo a ɗauke ni muje. Ni hanyar da aka bi da mu dai ban ɗauka kamar wannan hanyar za a bi da mu ba, ta Katsina aka bi da mu. Daga nan aka sallaka da mu ƙasar Nijar. To inda dai aka kai mu dai gaskiya ban san inda muke. An kai mu wani gida, muka yi kwana 3 cikin wannan gida. To tun lokacin ne na fara da na sani. Saboda gaskiya hanyar da aka bi da ni ban san wannan hanya za a bi da ni ba, shi yasa nake da na sani.
Dawo da matasan su 61 na daga cikin sakamako mai alfanu da ƙawancen aiki tsakanin hukumar NAPTIP mai yaƙi da fataucin bil'adama ta Najeriya da hukumomin tsaro na ƙetare, musamman ƙasashe makwabta irin su Jamhuriyar Nijar, in ji Mr. Yohana Haruna, jagoran jami'an NAPTIP da ke sintiri na musamman a shiyar Kano.
Harkar na human trafficking abu ne wanda ya shafi ƙasashe da yawa na duniya. Saboda haka sai hukumar NAPTIP ta ɗauki mataki na musamman wanda aka zanna da kusan ƙasashen duniya akan sai mun haɗa kai za mu ci nasara wannan yaki da fatauci da ɗan adam. Nijar tana ɗaya daga ciki. Yara ko sun ƙetare sun shigo Nijar, to Nijar sai su dawo mana da su, kuma sai mu tafi mu karɓe su mu dawo da su cikin Najeriya. Ko wanda din ma haka. So a taƙaice dai zan ce police na Niger su suka kama su, suka hand over ma immigration na Najeriya wanda suke kan border a Mai Aduwa. Mu kuma sai aka sanar da mu, muka tafi can muka ɗauko su muka kawo su nan Kano.
Yanzu haka dai waɗannan matasa sun yi jan hankali ga 'yan uwansu masu kwaɗayin zuwa ƙasashen waje domin neman kuɗi.
Jan hankali na shine matan da ba su san hawa da sauka ba su mai da hankali, don saboda abun da ya riga ya faru da mu ba mu so ya kara faruwa da mu daga gaba.
Abun da dai zan nake da shi zan ce shine wanda dai aka zo za aka ce za a kai shi kasan waje, ya tabbata yana da passport, ya san ainihin hanyar da za a bi da shi.
Dai hukuma ta NAPTIP ke tsare-tsaren sada waɗannan matasa da iyalansu. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To ana nan dai tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga labaran duniya kashi na biyu.
Bankunan ƙasar China sun samar da basuka na aiwatar da wasu ayyukan ci gaba a yankunan kudu da Sahara na Afirka fiye ma da ɗaukacin basukan da wasu ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki suka samar ma yankin daga shekara ta 2007 zuwa 2020, bisa ga wani sabon bincike. Wata cibiyar binciken ayyukan ci gaba a duniya mai mazauni a biranen Washington DC da London mai suna Center for Global Development jiya Alhamis ta kuma ce bankunan na China sun samar da wuri na gugar wuri har dala biliyan 23 don gudanar da ayyukan gwamnati da na ɓangarori masu zaman kansu a yankin.
Wannan adadin ya ribanya ɗaukacin adadin basukan da bankunan Amurka, Japan, Jamus, Netherlands, Faransa da Afirka ta Kudu suka bayar ma yankin. Wannan ya ma gaza kuɗin da yankin ke buƙata don gina hanyoyi, madatsun ruwa da gadoji, a cewar Nancy Lee, wadda ta jagoranci binciken. Jami'an tsaro a Sudan sun jefa hayaki mai sa hawaye don korar masu zanga-zanga da ke ƙoƙarin yin tattaki zuwa fadar shugaban ƙasa jiya Alhamis, a yayin da ake zanga-zanga a faɗin ƙasar ta nuna rashin amincewa da juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Oktoban bara da kuma yawan kame masu nasaba da siyasa. Wannan juyin mulkin ya kawo ƙarshen wani haɗin gwiwa tsakanin sojoji da jam'iyyun siyasa, wanda hakan ya janyo tofin alatsi ne a duniya da kuma jefa Sudan cikin rudamin siyasa da tattalin arziki. Jerin zanga-zangar da kwamitocin nuna turjiya na unguwanni suka shirya ya janyo dubban mutane, kuma mutane akalla 79 aka kashe baya ga sama da 2,000 da suka samu raunuka yayin murƙushe zanga-zangar. Yayin da Rasha ke ci gaba da girke sojoji a kan iyakarta da Ukraine, jami'an gwamnatin China kuma ke neman kuntata ma ƙasar Lithuania saboda buɗe ƙofa da tewa Taiwan. Shugabannin kwamitocin Majalisar Dokokin Lithuania kan tsaro da na harkokin waje sun yi kira ga aminansu na Amurka da su kai musu ɗauki. Saƙonsu a bayyane yake, wato ƙasar Lithuania na ƙoƙarin taka burki ma biyu daga cikin ƙasashe mafiya ƙarfi da ke ƙalubalantar Amurka. Kuma sai da taimakon Amurka za ta iya nasarar kare kanta daga takalar da Rasha da China ke yi. Saƙon dai da suka tura ma 'yan majalisar dokokin Amurka shine Lithuania na iya ci gaba da zama ƙasa mai ƙarfi kuma shamaki ga Rasha, to amma za ta so a agaza mata ta wajen tauna tsakuwa ga Rasha da kuma tabbatar da ganin cewa yunkurin China na yin zagon ƙasa matattalin arzikinta ya ci tura.
A gaida Ibrahim Ka-Almasih Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.